Za su so su ji sunanka da kuma sunan kamfaninka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdulrazak Ahmad Mai Turare. Ina nan kasuwar Kurmi, a nan nake kasuwanci na. So na fara wannan kasuwanci 2017 bayan da na gama digiri ɗina, da yake wannan sana'a ce ta gadon mahaifinmu. Mahaifinmu ya fara sana'ar turare tun yana ɗan shekara 25. Ya rayu yana shekara 105, Allah ya masa rasuwa. To tun daga wannan lokacin da yake 25 years har ya rasu yana shekara 105, wannan ce sana'arsa. So ni ma da na je na gama digiri ɗina, na yi digiri a Bells University of Technology, na yi graduation 2016. Bayan na dawo shine na zo na buɗe wannan kanti nake sana'ar turare a ciki.
Amma kamar da ya ka fara, tunda yanzu ga shi kantin naka ya bunƙasa sosai, shin ya za ka bayyana wa mutane, musamman wanda za su magana nan da ake cewa daga na gaba? Shin da jari da yawa ka fara ko kuma?
A da jari kaɗan ne gaskiya, da jari kaɗan ne. Abin da na fara da shi duka duka bai da yawa. Kuma cikin ikon Allah, a cikin ƙanƙanin lokaci aka mallaki gida, an taimaka mutane da yawa kuma. Eh, to da kaɗan aka fara kuma Allah ya sa abin.
Kamar yadda ka ce mahaifinka ya yi shekaru da dama. Sanda ka bayyana ka buɗe shagon, girma ya cin masa. To ya aka yi, ka zauna a ƙarƙashin wani ne ko kuma kawai dai ka fara ne kai tsaye?
A sanda na fara mahaifina ma already ya rasu. Ai ina ga tun ina da shekara 12 lokacin mahaifina ya rasu. Amma akwai 'yan gidanmu wanda suna yin sana'a, kuma tun da muka taso a gidanmu wannan sana'a ake. To don haka harkar turare, turaren wuta, humra da sauran abubuwa, wannan in dai an haife ka a gidan ba sai an koya maka ba. Tunda kana ganin iyayenka suna yi, kuma muna zuwa kasuwa kamar duk ranar Alhamis da Juma'a kana ganin me ake. Sannan kuma duk ranar da ba makaranta kasuwa muke tafiya. So wannan lokutan duk muna ganin me ake. In ka tashi ba sai an koya maka ba.
Wane nau'ikan turare kake siyarwa?
To ya danganta, kinga akwai su body sprays, akwai freshener, akwai oil perfumes, akwai ruwan turare, akwai itatuwan turaren wuta, akwai dai kaya kala kala muna siyarwa. Akwai turaruka designers ma na ƙasar waje duk muna kawo.
Kamar bayan su siyar da turaren, wane nau'ikan aikace-aikace kuke a wannan shago?
A wannan shago shine dai.
Misali ba wai kawai a siyar ba, kuna iya haɗa turaren ne, humra?
Muna haɗa turaren wuta, muna haɗa humra kuma muna koyarwa. In dai mutum ya zo bai iya ba za mu koya masa kuma ba ma karɓar kuɗi.
Ba kwa karɓar
Ba ma karɓar kuɗi. Sannan kaya ƙasa ƙasa, gari gari muna tura. Ina ga yanzu ma kin gansu ga kaya nan na gari gari, Nijar ne, Abuja ne, duka kullum cikin aiki ake.
To su turarukan a ina kuke samo su?
Eh, ya danganta. Akwai turarukan da muke siyowa daga Dubai, akwai na India, akwai kuma kayan da muke kawo su daga China, kamar kayan kwalaben turare kenan. Amma duk turarukan mu Dubai ne da India, daga nan muke kawo su.
To ya kake ganin harkar turare?
A harkar turare kam alhamdulillah harka ce mai rufin asiri. Dan ko mata muna ba su shawara su zo su riƙe wannan harka ta turare. Harka ce mai rufin asiri da ɗan kuɗinka ƙalilan. Yanzu mata suna zuwa wajena, wata da 20,000, kin gane, wata da 30,000. Akwai wanda na koya sana'ar turare, wata da 50,000, yanzu tana nan tana da miliyan ta fi biyar ta ta kanta. Kuma tana zuwa har yanzu tana sayayya. To suna nan da yawa sun fi a ƙirga. So da 20,000 yanzu kika zo ni zan koya miki sana'ar turare. Kuma a hankula, a hankali, a hankali ake jin da ke so.
To ga wanda misali bai da kwastomomi fa ya koyi sana'a, kuna da tsarin za ku iya haɗa mutum da kwastomomi?
Ai yanzu kasuwanci ya zama na zamani. Kin gane, yanzu ko kana da kwastoma ko ba ka da kwastoma, in ka nema wajen Allah, ka bi social media, to za ka samu abin da kake so. Social media tana connecting mutane da yawa, mutane daban daban a duniya. So in dai mutum ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe tunaninsa, zai samu alheri daidai gwargwado a social media. Ga su WhatsApp nan, ga su TikTok nan, duk kwastomomin yanzu da yawa da muke business da su duk ta nan suke zuwa kuma ana mu'amala alhamdulillah.
To ya akwai wani ƙalubale ko matsaloli da kuke fuskanta musamman wajen shigo da kaya ko fitar da su?
Eh, ƙalubale dai ba abin da za a ce ba shi da ƙalubale. Amma dai cikin ikon Allah, daidai gwargwado matsalar dai da muke samu da yawa yanzu a ɓangaren wajen fitar da kaya ne. Direbobi suna ba mu matsala, direbobi masu mota. Wasu za ki gansu mutanen kirki ne, wasu kuma za ki gansu mutanen banza ne. Wata ma tana shakkar ta sai kaya a ce an ba direba kayanta. Direbobi suna ba da matsala sosai to amma dai cikin ikon Allah ana samun mutanen kirki kuma ki ga wanda babu wannan matsala.
To ya kuke yi, kun san direbobin ne ko kuma ya kuke yi wajen ganin kun tabbatar kaya sun isa, tunda kaya ne na dukiya?
Eh, gaskiya.
Amma yanzu kayan da muka ga ka haɗa ba mu ga kusan kwali nawa.
To ya kuke ku tabbatar ya isa? Akwai matakan da kuke bi?
Eh, in aka je In aka je tasha, to duk direban da za a ba, union ta san shi. To an ɗauka an ba direba, don Allah da kaya za su je yanda ake so cikin aminci. In ma matsala aka samu, an san direba, mota ce ta lalace, za a kira shi. In ma dai mai an kai kaya, za su rubuta a rijista cewa an kawo kaya kaza na wance a Abuja ko Kaduna, ga direban da aka ba da. An je in ba ga kaya ba, za a kira shi. Sai a ji ko sun kai warehouse ne sun ajiye, ko wani abu ba an kira ta ba a same ta ba. Irin wannan matsala. Amma dai zai wahala ka tura kaya wani gari ko wata ƙasa a ce kaya sun ɓata. Ban taɓa yi ba tun da na fara business.
Masha Allah.
Eh.
To wani irin kira ko jan hankali za ka yi ga matasa, musamman yadda suka mai da ɗabi'ar shaye-shaye, ƙwacen waya da sauran nau'ikan abubuwa marasa daɗi? Duba a matsayinka na matashi, ga shi ka rungumi sana'a kuma har wasu ne ma a ƙarƙashin ka, ko?
Gaskiya.
Na'am.
Kiran da zan fara yi dai gaskiya ga iyaye ne. Su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Kafin ka ce wa yaro ya gyara, sai ka fara gyara naka. Idan ka ba wa ɗanka tarbiyya, me tarbiyya? Yaron ka tabbatar da ya je makaranta ta Islamiyya da ta boko, kuma ka dinga kula da su, wane irin mutane yake mu'amala da su. Idan yaron ka ya tashi da tarbiyya da ilimi na addini da na boko, zai wahala ya tashi kuma ka ga wani ya gurɓata shi.
Na'am.
Ina kira kuma ga matasa su riƙe sana'a, kar a raina sana'a komai ƙanƙantarta. Wani abin da za ka yi, ko tallar ruwa ko sai da drinks, abu ƙalilan a hankali, steps ne kana bi kana bi, wataran sai ka inda kake, kuma a rage garaje. In dai an yi haƙuri, to inda wanda kake gani a can sama kai ma za ka je, saboda shi ma ta ƙasa ya fara.
Ya kake ganin a matsayinka na wanda ka ɗan kwana biyu a harkar turare, wani irin abu kake ganin za a iya yi a ɓangaren turare harkar ta ƙara bunƙasa?
To, abubuwan da za a yi a harka ta ƙara bunƙasa suna da yawa. Eh, abubuwan da za a yi suna da yawa. Kawai dai kamar gwamnati, kin gane? Ta dinga taimakon tallafin da gwamnati take ba 'yan kasuwa. Irin wannan shi ma yana taimakawa, kamar masu ƙaramin ƙarfi, kin gane?
Na'am.
Kamar kuma wajen shigo da kaya shi ma, duk wannan yana taimakawa.
To a ɓangaren ku na 'yan kasuwa, akwai wata ɗabi'a da wasu daga cikin masu saida turare suke na yin mix, musamman ga turare na mai, mai maiƙon nan.
Eh.
To ya kake gani, wani irin shawara za ka ba su, duba da wasu wani zai siyi turare a matsayin ya siyi original, ashe an zuba maiƙo a cikin shi. Ya kake gani ne, wace shawara za a ba su?
Eh, wannan gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Kuma duk wanda ya san ni, in kin tambaya harkar turare, za a ce miki ba maganar mix. Duk abin da mutum ya siya shi za a ba shi. Saboda na ɗaya dai kin ga Allah ya hana.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, duk wanda yake kasuwanci, duk mai wayo, duk mai dabara, zai so ya ba da abin da in ka bayar za a ce yana da kyau.
Za a
Ku je wajen wane, ko kuma gobe a ƙara dawowa. To shine mu'amala, ba ka ba wa mutum abu, ci riban ₦10 ba, ya tafi gobe ya je kuma ya je ta cewa ai wannan mutumin banza ne, ko ba zai ƙara dawowa ba. To gwara ka ci riban ₦2, gobe ya dawo, jibi ya dawo, ya ta dawowa kuma ya ta turo maka wasu mutane.
Gaskiya.
To shine kasuwa.
Yanzu kamar wanda yake so ya zo shagonka yayi siyayya, ya ƙulla harkar kasuwanci da kai, ko ya sari kaya da dai makamantansu. Ta ina zai same ka, address, lambar waya, in kuma kuna da wani shafi da kuke da shi a dandalin sada zumunta, shi ma sai ka bayyana da kuma sunan shagon naka.
Eh, akwai lambar waya kuma address dai farko muna kasuwar Kurmi 'yan mota a cikin Kano. Akwai lambar waya kuma kamar haka: 07030864070. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita. Sannan akwai channels na TikTok. In kika yi searching Abdulrazak Mai Turare, ko da kin sa Kurmi Market ma a TikTok, in Allah da za ki ga an turo miki Abdulrazak Mai Turare. Muna TikTok, akwai WhatsApp kuma ana yi channels ɗin da mutum ake na social media ɗin muna yi.
Masha Allah.
Insha Allah.
Yanzu kamar wane nau'in turaruka za ka ɗan ɗaga masu kallo wanda ka san ana yawan buƙatarsu kuma ba za a samu a gurare ba, amma kai kana da shi?
Eh to, bari in nuna miki. Kin ga kamar wannan ma ga wani abu. So wannan ma kin ga wata ta siya yanzu. Wannan kin ga designer ne.
Na'am.
Arabian designer ne, yana da kyau kuma yana da ƙamshi, yana lasting. Kin gan shi. So ga wannan diffuser ita ma yanzu kin ga ita ake yayi yanzu. Ana siyan ta sosai, tana da ƙamshi a gida.
Gaskiya.
Akwai kuma turaruka masu daɗi kuma masu arha.
Abun na kunna turare ne don wasu ba za su fahimta.
Eh wannan, eh wannan ake ce mata a falo ake sata, ba kunna ta ake ba. Kin ganta? Sai a kwance nan, sai a sa sticks ɗin. Haka ake amfani da ita.
Eh.
Sannan akwai turaruka kuma masu rahusa, masu arha, masu daɗi. Turaren da za ka sa daga safe har dare kuma ka ji suna jikinka. Kin ga nan nau'ikan su nan ire-iren waƴannan. Kin gan su. Wannan kamar bai kai wannan yawa ba, Ka gan shi? Kun gan su? Wannan akwai su na maza da mata, kala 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 kala.
Masha Allah.
Sannan kika juyo nan kuma muna da oil perfume, ga su nan su ma kala kala. Kun ga wannan na kamfanin Almas ne. Kamfanin ana amfani da shi sosai, ana siyan kayan su. Sannan kin ga wannan kuma gashi kamfanin DS ne, su kuma designer suke kawo. Akwai su ga su nan. Wannan kika shafa a jikinki tun safe har dare, in Allah da zaki ji.
Masha Allah.
Suna lasting.
To a ƙarshe, wani albishir za ka yi wasu masu kwastomominka wanda komai kake yi dama don farin cikin su?
Albishir ɗin da zan yi wa kwastomomi na shine kullum muna ƙoƙari dan ganin mun inganta kasuwancin, ba dan komai ba saboda kwastomomin mu su samu sauƙi, su samu kuma abin da suke so. Sauƙi in form of ka siya abu da sauƙi ka je ka siyar da daraja. So muna wannan ƙoƙarin kullum mu kawo musu kaya, kuma su ma shaida ne. In kika duba TikTok page ɗin mu za ki ga kayayyakin da muke kawowa da yawa ba kowa ke kawo su ba. Kuma kaya ne muke kawo su a farashi mai kyau, farashi mai rahusa wanda ba ko ina za ka same shi ba. Abin da za ki siyar ki samu alheri. Kuma insha Allahu rabbi muna nan za mu yi ta kawo musu irin wannan kayayyaki. Shine albishir ɗin da za a musu.
Madalla, muna Ko kana da wata tambaya?
Insha Allah.